Mijin Matacciya, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan karon saƙon nata ya ɓata masa rai fiye da wancan. Wai wannan yarinyar da me take taƙama ne da har take faɗa masa maganganu kanta tsaye, ko tsoro bata ji, kamar wata sa'ar shi? Dan kawai ya ce zai aure ta sai aka faɗa mata son ta yake. Shi yanzu a duniya ai babu yarinyar da zata ja hankalin shi har ya so ta. Tsaki yayi ya ijiye wayar a gefe ɗaya, ya tashi ya shige bedroom ɗin shi. Kamar ya rabu da ita, dan kuwa har ya shimfiɗa sallayar da zai yi sallah. Ya ji ba zai iya ƙyale ta ba, duk da ya san kau ko tantama baya yi a haihuwa ya haife ta, amma gara dai ya nuna mata ita ba kowan kowa bace a gare shi. Sai bayan da ya gama da ita sannan ya je ya tada kabbarar sallah. Har lokacin ita kam bata jin ta huce, wani irin zafin sa take ji kamar ta je har inda yake ta shaƙe shi saboda ya shiga haƙƙinta da yawa. Tana tsaka da sharar hawaye ta ji shigowar wani saƙon wanda ko tantama bata yi daga gare shi ne. Yanzu kuma Allah ne kaɗai ya san irin baƙar maganar da ya turo mata, tunda ta lura shi ma ɗan zafin kai ne, bai da haƙuri kamar ba babban mutum ba. Kwafa tayi sannan cikin ɓacin rai tace, "Ai wallahi idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to kuwa jaki ba zai ji kunyar faɗo da shi ba. Duk abin da zaka faɗa, I'm too much ready in baka amsa daidai da maganar ka." Text message ɗin nashi ta buɗe, nan ta soma karantawa a fili. "Ki ɗauki kanki baki da maraba da mai rainon yaro na. Sannan ina son in faɗa miki akwai dokoki da sharuɗɗa masu yawa waɗanda zan kafa miki akan yaro na. Matuƙar kika bi su za mu zauna lafiya. Amma karya doka ɗaya daidai take da rugujewar dukkan dokokin da kika bi. Idan har kina son a ji kanmu da ke, to ki gwada saka ƙafa ki shure ɗaya daga cikin dokokin da na gindaya miki." Ranta idan yayi dubu to ya ɓaci saboda wannan saƙon da ya turo mata. Ai kuwa wallahi sai dai ayi wacce za a yi, amma ita ba 'yar raino bace ba. Ƙiris dama take jira, shi yasa ganin wannan saƙon nasa ya bata damar mayar mai da abin da ke nuƙurƙushe a zuciyarta. Ko bayan da ta tura masa saƙon, ji take bata huce ba daga cin mutuncin da yayi mata. Gashi yana yin komai nasa a isa da iko. Ta san dan girma kam ya girme ta nesa ba kusa ba, to amma menene zai rinƙa nuna mata gadara har da wani cewa a 'yar aiki ya ɗauke ta, kamar wata baiwar da ya saka kuɗi ya siyo a kasuwa, zai tsaya yana faɗin wai zai kafa mata dokoki da sharuɗɗa. Saƙon Mujahid ne ya shigo mata cikin wayarta a daidai wancan lokacin. Ji tayi tausayin su shi da ita duk ya mamaye ilahirin zuciyarta baki ɗaya, saboda ta san yadda bata yi bacci ba, shi ɗin ma gashi can kwance bai samu baccin ba, duk kawai don mutum ɗaya. Gaskiya sai ma Allah ya saka musu ita da Mujahid ɗinta. Duk tsawon shekarun da suka ɗauka suna shirya yadda rayuwarsu zata kasance idan sun yi aure, yau kwatsam rana ɗaya wani tsohon banza can mai budurwar zuciya ya zo ya rusa musu farin cikin su da suka daɗe suna yi. Buɗe saƙon tayi tana kuka kamar wata mai arhar hawaye. "Don Allah, Allah wifey, kar ki cigaba da wannan fushin da ni, ki tsaya ki saurare ni. Sanin kanki ne ina matuƙar son ki, kuma wallahi har na mutu da son ki danƙare a cikin zuciyata zan koma ga mahaliccina. Don Allah ki daina fushi da ni, ki jira ki ga irin matakin da zan ɗauka." Sai lokacin ta ji ta ɗan samu natsuwa jin Mujahid ya ce akwai abin da yake shiryawa. Sauke ajiyar zuciya mai nauyin gaske tayi, sannan ta soma kiran Mujahid ɗin. A da kam ji take bata wani damu da shi ba, amma a halin yanzu tana jin soyayyarsa kamar idan babu shi a duniya ba za ta iya rayuwa ba. Ita kanta bata san yaushe wannan soyayyar ta shige ta ba sai yanzu. Bata san yaushe ta fara son Mujahid har haka ba. A iya saninta dai sai da aka fara turka-turkan nan sannan wannan masaniyar soyayyar ta soma tasiri a gare ta. Bugu uku ta ji ya katse kiran, sannan ya kira ta. Ɗauka tayi, tayi ƙasa da dasasshiyar muryarta wacce ke fita da ƙyar kamar wacce mura ta ci ƙarfinta.
Wifey, me yasa ba zaki tsaya ki ji uzurina ba? Me yasa kika ɗauki fushi da ni har haka? Kema kin san ai ina son ki. You know how much you mean to me and I so much love you. To ai da farko ɗin ne sai na ga kamar baka damu da rabuwar da za mu yi ba, shiyasa na ga kamar ni kaɗai nake ta hauka na. No wifey, ba haka ba ne. Gashi kina gani na kasa bacci. Akwai abin da nake shiryawa. Kawai ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa. Ki ma daina nuna kwata-kwata cewa kina cikin damuwa. Ni kuma ina can bayan fage ina shirya abin da nake shiryawa. Ɗan murmushi tayi mai ɗauke da jin daɗi, sannan cikin sanyin murya tace, "Ok, har na ji relief wallahi. Gobe insha Allah zan koma Abuja saboda ban ɗauki excuse ba na taho. Dama kawai na taho weekend ne fa." Babu matsala, za mu haɗu before ki tafi. Yanzu ki kwanta kiyi bacci. Kin ga ƙarfe 2 ta kusa. Sallama suka yi, ta katse wayar, tana jin farin ciki yana ziyartar birnin zuciyarta. Haba, har ta ji sanyi-sanyi a ranta, kamar kada ya buɗe saƙon nata, amma sai ya dake ya buɗe. A ranshi yana faɗin, wannan yarinyar bata da kunya sam. Yana buɗewa yaga tace, girma dai ya faɗi ƙasa wanwas masu budurwar zuciya. Tsaki kawai ya ja, ya kashe wayarsa, yayi kwanciyarsa bisa gadon shi mai azabar laushi. Shi idan ta bar shi da abin da ya dame shi ma ya ishe shi, ba wai sai ta ƙara masa da tata matsalar ba. Domin shekara da shekaru cikin matsala da damuwa yake. Kawai yana daurewa ne, amma a can ƙasan ransa babu kwanciyar hankali ko jin daɗi a tare da shi. Bai ƙara bi ta kanta ba, domin a ganinsa ai ita ba sa'ar kace-nace ɗinsa bace. Nawa take da har zai zauna yana haka da ita? Ai ubanta shine abokin yinsa ba wai ita ba. Kuma duk ranar da ta ƙara yunƙurin yi masa rashin kunya, zai faɗa ma ubanta shine daidai shi ba wai ita ba. Washe gari kamar yadda ya saba, ƙarfe 9 ya bar gida ya nufi Kaduna, saboda yana da wani muhimmin taro da zai halarta. Sannan kuma a ranar yana son zuwa Gombe, zai je ya duba jikin Hajiya. Haka kuma zai ga kayan auren shi da aka gama haɗawa cikin kwanaki kaɗan. Wurin lokacin sallar la'asar ya bar Kaduna. Suka tasamma Gombe, wanda ba su suka isa garin ba sai bayan sallar magariba. Sai da suka fara yin sallah a masallaci sannan ya shiga cikin gidan. Akwatuna ne ga su nan set biyu a falon Hajiya Zaituna, haɗaɗɗu da su masu tsada. Kowanne damfare yake da kaya, don ko rufuwa ma basa yi saboda tsabar cika. Wuri ya samu ya zauna, kansa babu hula. Suna gaisawa da Hajiya wacce ke kishingiɗe saman kujera. Mu'azzam, dama kayan ne nake son ka zo ka gani kafin a je a kai musu. Ka san abubuwan naku ne duk cikin gaggawa kuka yi su, kun ɗebi lokacin auren kaɗan. Amma hakan ma yayi daidai, gara ayi ayi kawai. Hajiya, ai Abba ne ya buƙaci hakan, amma ni dai ba ni nace a sa rana kaɗan haka ba. To ai babu aibu hakan ma. Ni dama kullum fata na in ga kayi auren nan. Zaman ka kai ɗaya babu aure baya min daɗi. Yana damuna wallahi. Ga kayan nan, bari yaran nan su zo su buɗe maka ka gani. To Hajiya. Tashi tayi ta fita zuwa kicin. Da kanta ta haɗo masa abinci ta kawo masa. Tuwo ne da miyar busasshiyar kuɓewa, sai dafaffen zogale wanda aka kwaɗa shi da ƙuli-ƙuli, dafaffen ƙwai, tumatur da cucumber da sauran kayan lambu, sai bottle water da kunun aya da zoɓo. Hajiya, duk wannan abincin ni ɗaya? Eh, ai gara ka ci, dan yanzu Allah kaɗai ya san rabonka da abinci Khalil. Shi yasa nake murnar da zaka yi auren nan, domin na san idan ka samu mai natsuwa zata kula da abincinka. Plate ɗin zogalen da ta kwaɗa masa ya ja gabansa ya fara ci. Mazauna gidan sai shigowa ake yi ana gaishe shi kamar yadda aka saba duk ranar da ya zo. Sosai ya ci zogalen da yawa, ya sha zoɓo kaɗan, domin shi yana son irin waɗannan kayan marmarin kamar kwaɗon yakuwa, kwaɗon rama, kwaɗon zogale da sauransu. Su Mufida ne suka zo suka bubbuɗe masa kayan, wanda shi ba ma wani gani yayi sosai ba, kawai dai don kar Hajiya ta ce bai gani ba ne.
Yana jin an kira sallah ya tashi ya fita masallaci, dama neman hanyar tashi yake yi domin ya gaji da kallon kayan, gashi sun ƙi ƙarewa. Yana fitowa suka haɗu da Zaid, wanda shima shigowar shi kenan. Musabaha suka yi, Zaid ya gaishe shi, sannan suka shiga masallaci tare. Lokacin da ya koma ciki bayan ya fito daga sallah, ya yi wa Hajiya akan zai je asibiti ya duba sirikin Abban London wanda ke can kwance a asibitin kuɗi, bai da lafiya, kuma ta can zai wuce Abuja. Kuɗi ya ajiye mata mai yawan gaske saboda hidindimun da ba'a rasa ba, musamman ma yanzu da biki ya doso su. Jama'a can kam a ƙofar gida ya gani lokacin da ya fito, dama duk ranar da ya zo hakan ce take faruwa, shi yasa sai da yayi rabon kuɗi sannan ya wuce. Suka nufi asibitin da ke nan cikin garin Gombe. A can ɗin ma duk da asibitin kuɗi ne, sai masu hali ke zuwa, sai da ya bi yayi rabon kuɗi sannan ya bar asibitin. Shi haka rayuwarsa take, Allah bani in bayar ne, da ya samu zai rabar. Matasa kuwa suna morewa duk ranar da suka samu ganinsa, shi yasa a Gombe da mai matasa ake kiransa. Ƙarfe 1 na dare ya shiga gidansa a cikin garin Abuja. Gidan shiru kamar ko da yaushe. Ji yayi cikinsa yana yi masa wani irin ciwo, amma haka ya lallaɓa yayi wanka, ya sanya farar jallabiya, ya fita ɗakin Aryan. Yana kwance ga tulun teddy nan akan gadon kamar hauka, kuma manya-manya. Kwashe teddy ɗin yayi ya matsar masa da shi gefe, sannan yayi mashi addu'a ya fita. A cikin daren ya kira Dr. Al-Amin saboda da gaske cikinsa ciwo yake yi ba da wasa ba, kuma ya kasa gane musabbabin faruwar hakan. Zuwan Dr. Al-Amin ya sa shi fitowa daga cikin bedroom ɗin shi zuwa falo inda yake zaune yana jiransa. Fitowarsa ta sa Dr. Al-Amin miƙewa tsaye don girmamawa. Kan ɗaya daga cikin kujerun da ke ƙawace a falon ya samu guda ɗaya ya zauna. "Dakta, ciwon ciki ke damuna tun bayan dawowata gida." "Ayya, Allah ya ba da lafiya yallaɓai. Amma yau me da me ka ci?" "Da safe tea kaɗai na sha, sai ɗazu da na je Gombe shine na ci zogale da tuwon ɗan kaɗan." "To ai ranka ya daɗe, ga inda matsalar take nan, dan abubuwan da ka ci ɗin ne suka ɗan ruɗa maka cikin naka, gashi dama bai saba ba." "Wallahi duk ya takura min, gashi bacci nake son in yi." "Babu damuwa, Allah ya ƙara lafiya. Bari yanzu in baka magungunan da zaka sha, insha Allah zaka samu bacci." Lumshe idanuwan sa yayi ya ɗan kishingiɗa jikin kujerar yana sauraron Dr. Al-Amin. Sai da ya gama haɗa mishi magungunan sannan ya tafi. Cikin bedroom ya koma bayan tafiyar dakta, yayi shirin bacci ta hanyar saka gajeren wando na bacci, sannan ya ɗauko robar ruwa guda ɗaya daga cikin fridge ɗin shi. Zama yayi ya sha maganin da dakta ya bashi, sannan ya kwanta yana lumshe idanuwan shi cike da bege da kuma tunanin Ramlat. Allah sarki Ramlat, Allah dai ya sa tana gidan aljanna. Shi kam ya san shi ma har ya koma ga mahaliccinsa ba zai iya mantawa da Ramlat ba. Kullum da tunaninta yake kwana yake tashi. Duk da tana cikin damuwa, sai dai yau ɓacin ranta ya ragu da damuwar, amma fa duk da haka dai sai a hankali. Ƙarfe 8 na safe ta kammala shirinta tsaf na komawa Abuja, sai kuma satin biki sannan zata dawo. Ɗakin Abba ta je ta yi masa sallama, nan ya sake ɗan yi mata nasiha, sannan ya saka mata albarka ta taso ta fito. Sallama ta yi da su Mama. Yaya Shamsu ya raka ta ta shiga napep zuwa tasha inda za ta shiga mota. Tun tana cikin napep ɗin suka yi waya da Mujahid kan cewa za su haɗu a tasha inda za ta shiga mota. Tana zuwa shi ma babu jimawa sai gashi ya ƙaraso cikin motar shi. Ƙarasawa ta yi wurin shi, ta buɗe gaban motar ta shiga, tana ɗan hararar shi. Take away ɗin da ke ajiye seat ɗin baya ya ɗauko ya miƙa mata, saboda dama ya san bata ci abinci ba. "Good morning, my love, gashi ki ci." Ɗan maƙala kafaɗa ta yi sannan ta kawar da kanta.
Sai da ya ɗan yi mata magiya sannan ta yarda ta karɓa. Ko da ta buɗe, dankali da ƙwai ta gani. Nan ta fara ci. Mujahid na sake kwantar mata da hankali. Yana ce mata insha Allah akwai matakin da zai ɗauka. Yana nan yana shirin sa a ɓoye. Ita kanta za ta sha mamaki. To masu sauraro, bari mu dakata.